Kududdufin Babban Baki kenan da ke tsakanin unguwannin Ɗandago da Sani Mai Nage a ƙaramar hukumar Gwale da ke jihar Kano a tarayyar Najeriya. Kududdufi ne dai mai tarin shekaru, sai dai a hannu guda yana haifar da tarin matsaloli ga waɗanda suke makotaka da shi ta ɓangarori daban-daban tsawon lokaci, inda mazauna wurin suka daɗe suna haƙuri da halin da suka tsinci kansu a ciki. Domin sun ce duk lokacin damuna kwana suke yi cikin zulumi da fargaba, kasancewar idan ya cika sai ya yi ambaliya ya kuma shiga gidajensu ya cika shi fal da ruwa. Domin ko a shekaru 3 da suka gabata sai da suka ƙauracewa gidajensu don gudun tafka asara ta dukiya ko ta rai. Hakan ya sa gidan rediyon Dala ya ziyarci wajen da kududdufin yake domin gani da ido, har ma kuma muka sami nasarar zantawa da wasu daga cikin mazauna wajen.
Tashin hankalinmu shine duk shekara in ta zagayo ba mu da kwanciyar hankali, kuma waɗansu suna tashi daga gidajensu in shekara ta yi. Yanzu haka akwai waɗanda ba sa gidajensu sakamakon ruwa ya zo musu iya inda ba za su iya rayuwa a gidan ba. To saboda haka sai kuma muka samu ƙatuwar matsala. Waccan shara da ake zuwa duk sati a kwashe ta yanzu ta dawo wannan kududdufin. Shi kuma wannan kududdufi ba shi da mafitar ruwa, kullum kuma tsuke shi ake. Unguwa ta kai kusan 50 wacce take kawo shara nan gurin. Sannan akwai kududdufin Ashabul Kahfi da filin mushe wanda duk an cike su, ruwan nan yake dawowa. Sannan da akwai in kayi hanyar Gwale Police Station, nan ma akwai ruwa nan ike gangarowa. Saboda haka ba mu da wata mafita. Akwai waɗanda ba su iya gyara gidajensu ba har yanzu. Shekara 3 da ta wuce mun shiga tashin hankalin da ba mu taɓa gani ba, ba mu taɓa samun kanmu a cikin ibtila'i irin na wannan shekaru 3 da ya wuce ba. To kuma muna ganin mun ɗan yi dabaru, mun ɗan leƙa KNUPDA, mun leƙa REMASAB, mun leƙa Environmental, mun yi kuka har Gamman House, kuma an turo wakilai. Muna ganin abin kamar yanzu ne za a yi kama kama. Yau gashi shekara 3 a haka ba mafita, sai kuma ga wannan matsalar ta shigo mana yanzu wacce ba ma bacci. Don wallahi ba ma son a yi ruwa yanzu.
Kuma shi wannan ni'ima ne.
Shi kuma Ruwan nan ni'ima ce.
Idan ya karanci har fita ake roƙo.
Har fita ake a roƙe shi.
Amma ku ba kwa so.
Wallahi mu ba ma so, saboda halin da muke shiga da mu da matanmu da iyayenmu. Wanda ba shi da inda zai fa sai dai raɓa. Ni kaina da na tashi wallahi sai da na rabi gida 7.
Kamar ya?
Uwar gidana da wasu yaran ta tafi da su, ƙaramar matata ta tafi gidansu, ni kaina na tafi wani gurin, ‘ya'yana maza waɗansu suna wani gurin. Wallahi da na rabi gida 7 ni kaɗai, saboda ina da yawan iyalin da ba zan iya zuwan jibgi a gidan wani ba. Na kai mu wajen 16, 17. To kaga ba zai yiwu ka tafi ka ɗora wani nauyi shi shi kaɗai ba. To amma dai mun gode wa Allah muna da arzikin da muka warwatsin bayan wata 7 ne abin da na dawo, kuma har yanzu ban gama ba.
Misali, mecece tartibiyar matsalar da fi damun ku a yanzu?
Yanzu abin da ya fi damun mu a samar mana da hanyar ruwa, sannan a cike kududdufin. Idan gwamnati ta ba wa wani to ya zo ya wani abu a gurin nan. Idan gwamnati ba ta ba wa wani ba to muna da buƙatar ta zo bayan ta cike a yi ko da irin vocational center ne, irin wuraren da za a yi ko asibiti haka ko wurin koyar da sana'o'i ko ma dai ma me gwamnati za ta yi mu ta raba mu da wannan ibtila'in. Muna fama da 'yan daba, ɓarayi ta ko'ina, ta ko'ina ɓarayi. Wallahi ka rufe gidanka baka da kwanciyar hankali. Ga yana cin ƙananan yara. Saboda haka kaga ga wannan idan ba da damuna ba ne ba, in kuka zo nan ba za mu iya tsayawa ba. Hayaƙi, cututtuka, muna da ƙananan ƙwarika, ba za ka rasa maciji a nan ba, ba za ka rasa irin manyan gafiyoyi, manyan ɓeraye da waye da shauransu ba. Kuma za su shiga cikin gidanku, duk abin da suka ci karo da shi na kayan amfani za su ainihin yi wannan. Hayaƙi yana cutar da mu, ga sauro, ba mu fa da lafiya.
Wannan waje mun daɗe muna kai koki a kan Allah ya kawo gwamnatin da za ta gyara mana wannan guri mu samu mafita. Domin me, ni kaina ɗin nan a kullum a halin yanzu ma tun da aka juyo da wannan shara ta komo nan gurin ba na bacci. In aka ce na dawo daga sallah asuba ina ƙofar gida, duk yaron zai shigo da shara ko kashi sai na masa magana ka gangara ciki ko ka san abin da za ka yi ko kuma ka dawo wannan filin yadda ya kamata. To amma kuma ni a halin haka duk da haka sharar da ake zubawa idan iska ta kaɗa sai ta koma sorona.
Yanzu kashi in ka bi ƙofar gidana inda ka san nan gurin haka yake da warin kashi.
Warinsa.
Warinsa. Shara in ta kaɗa ta komo cikin kwari, ko ƙarfe 3 ake ruwa sai na fito da manjagara na ja wannan kwalbatin yanda ruwa zai wuce. In ba haka ba, in baliya zai yi shiga cikin soro na, shiga har cikin gidana haka ba iyaka. Saboda haka kuma ba irin abin da ba shiga cikin soro na, ɓera, gafiya, ƙwarika, kai duk al'ada ta mata wanda ake nannaɗewa a takarda a zo a yar, sai ka ganta waɗa cikin soro na. A taƙaice har ɗana taɓa tsinta da ransa a ƙofar gidana ƙarfe 10 na dare aka zo aka yar min shi. Eh, aka zo aka yar min da shi a ƙofar gidana. Ya zamana matata tace tana son sa. Muka je duk inda za mu je muka kai, hukuma ta gani kuma ta je rubutu ta komai da komai akai. Muka je wata alƙaliya ta kiran mu akan tace to wannan yaro duk wanda ya zo ya tozarta shi ko masa wani abu, mu kai takarda ko wajen wani alƙali ya san hukuncin zai yi, saboda ya fi 'ya'yanmu muhimmanci, tunda ma 'ya'yanmu kaga ba za mu kai su kotu mu ce ai kaza ai kaza ba. To saboda haka muna neman taimako ga Allah, ga gwamnatin Kano da Abba da yake shi mai taimako ne, muke so ya taimaka mana yanda Allah ya taimake shi ya ba shi wannan yanci, duk abin da ya ga dama yi na alhairi zai tabbatar mana. Shi yasa muke fatan Allah ya sa mu dace, Allah ya taimaka mana albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Lillahi wa rasulihi, kamar yadda mai magana na farko ya faɗa da na biyu, wannan kududdufi mu ma mun tashi iyayenmu suna ta wahala da shi, kuma muka zo muka gada, yanzu gashi mun ɗora. Amma alfarman manzon Allah mu za mu kawo ƙarshen wannan wahala. Na farko mun jajje gurare da yawa akan wannan shara. Mu ba shara ce ma mu tafi damun mu ba, illa abubuwa guda uku. Na farko, shaye-shaye da mutane, sai ka samu ɗan burget a nan kududdufin ya zo, saboda kududdufi ne yake a cikin surkuki a loko. Za ka samu wanda yake can irin su giant ɗin nan su wannan, amma yana nan. To amma ba za mu ce komai ba, anti daba tana iya ƙoƙarinta ta zuwa ta farmake su ta yi waye. To amma aka zo da akasi, sai yaro ya faɗa ruwa a rasa rai. Na biyu kuma, ruwa da aka cike kududdufai na Ashabul Kahfi, ruwan da in zai fita ya bi bakin titi, saboda sakamakon cike kududdufai na gurare da yawa, ruwan sai ya faɗo ya ƙi fita, mu kuma in ya shigo mana baya fita. To babbar masifar daman kuma da tafi kowacce yanzu da Alhaji yake magana akan zuba shara, za ka samu sama da unguwa 52 yanzu nan ake kawo shara. Ita kuma shara haihuwa take. Muna kallon yadda a Ɗandago firamare inda aka hana zuba sharan nan, a sati mota in ta zo sai ta ɗebi wajen mota 10 ko 20. To yanzu sama da unguwa 50 ana kawo shara nan, kuma ba inda ruwa zai fita. Dole muna cikin razani, gidajenmu duk gidaje ne namu na talakawa sun yi ƙasa. To muke neman alfarma gwamnati da Allah ta zo ta duba wannan al'amari, ta yi mana drainage yadda ruwan nan zai fita. Duk abin da za ta yi da kududdufin nan tun da nata ne, ta zo ta yi da shi. Amma idan Allah ya sa ta cike, muna neman alfarma ta zo ta yi mana vocational center.
Ko a lokacin da muka kai wannan ziyara, sai da muka iske irin yaran da ke kawo sharar sun kawo. Sun kuma bayyana cewar sun daɗe suna faɗi tashi don ganin cewar mahukunta sun kai musu agaji, domin sun kwankwasa ƙofofin hukumomi daban-daban da suka haɗa da hukumar nan ta kwashe shara REMASAB da kuma ma'aikatan muhalli, hamma da ƙaramar hukumar Gwale, kasancewar kududdufin yana cikin ta ne, amma duka shiru tamkar an aiki bawa garinsu. Don haka suka kira ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya kai musu ɗauki don ganin an cike kududdufin tare da samun musu ingantacciyar magudanar ruwa wacce ruwa zai dinga wucewa ba tare da sun tafka asara ba. To kan batun ne dai na kira shugaban karamar hukumar ta Gwale Abubakar Ma'azu Moju ta wayar salula, amma dai bai sami damar ɗagawa ba. Na kuma tura masa da saƙon katta kwana, duka babu amsa. Idan ya magantu a nan gaba za a ji mu da shi. Su ma kuma hukumomin da mutanen suka ce sun rubuta wa takarda, za mu bibiya don jin inda aka kwana. Abubakar Sabo, Dala FM a Kanon Dabo, Najeriya.